Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ila a karo na 29. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwan da suka faru a yau ɗin nan a cikin wannan yaƙin.
Bari mu fara da wasu muhimman abubuwa da suka faru daga shekaran jiya Asabar da jiya Lahadi a cikin wannan yaƙi, waɗanda bai magana kansu ba, waɗanda su suka haifar da hargitsi da tashin hankali mai girma a yaƙin Isra'ila da ainihin Falasɗinawa, musamman a birnin Gaza, na yawaitar hare-haren Isra'ila a kan Falasɗinawa. Bari mu fara da ainihin abubuwan da suka faru a ranar Asabar. A ɗaya daga cikin abubuwan da bai magana a kansu ba daga cikin abubuwan da suka faru ranar Asabar shine rikici da ya ɓarke wato tsakanin 'yan ƙasar Isra'ila da shugaban ƙasar Benjamin Netanyahu, bayan wani rubutu da ya a shafinsa na Twitter game da ainihin harin da wato Hamas suka kai a kan birnin Isra'ila tun a ranar 7 ga watan Oktoba, wato wannan watan da muke ciki, wanda hakan ya sababa asara mai girma ta rayuka da dukiya da kadarori da tsaro na soji na ƙasar Isra'ila, tare da bayyana abin kunya mai girma ga Isra'ila a idon duniya, kasancewar an karya wato lagonsu ta fuskar tuciyar da suke da tsaro da suke da shi da na'urorin leƙen asiri. Duk da irin yadda ake ganin a duniya sun fi kowa ƙwarewa wajen na'urorin leƙen asiri, amma aka yi nasarar kutsawa sansanin sojin su, aka yi musu irin ɓannar da aka yi musu, wanda wannan shine ciwo mafi girma da suka taɓa gani a tsakaninsu da ainihin Falasɗinawa a tarihin rikicinsu da su a cikin wannan karnin. A ɗaya daga cikin shirye-shiryen da muka gabatar muku na baya-bayan nan, mun gabatar muku da jawabin Abu Ubaida, shugaban wato bataliyar Al-Qassam daga cikin rundunoni na ƙungiyar Hamas waɗanda ke fafutukar ƙwatar 'yancin Falasɗinawa da al'ummar musulmai, musamman ƙwato masallacin Qudus daga hannun sojojin mamaya. Mun gabatar muku da jawabin shi Abu Ubaida, inda daga ciki ya bujuro da wata buƙata, ya bujuro da hajar cewa idan Isra'ila suna son a yi musaya, a yi trade by barter, a yi gishiri in baka manda, su ba da a saki fursunoninsu, su ma Falasɗina su saki nasu, ma'ana ku saki mana mutanen mu da ku kama, mu saka muku naku gaba ɗaya, a shirye muke da ai hakan. Idan ma wani ɓangare kuke so mu saka muku, kuma ku saka mana wani ɓangare, duka a shirye muke da hakan. Wanda magana da ya yi ta tashi hankalin Isra'ilawa, inda suka fito suna ta zanga-zanga, suna kira da lallai ne Netanyahu ya amsa wancan kira da Hamas ta yi, kuma suka gargaɗi wato Isra'ila yadda suke gabatar da zanga-zanga, suna gargaɗin gwamnatin Isra'ila da kada wani abu ya samu mutanensu da ke hannun Hamas. Duk da yake abin da suke gudu ya riga ya faru, domin an samu mutuwar adadi mai yawa, ana ganin sama da mutum 100 na wato ko fursunonin Isra'ila sun faɗa cikin matsala ta dalilin har-haren Isra'ila a Gaza. Daga ciki akwai waɗanda aka kashe, akwai waɗanda aka raunata, da kuma waɗanda suka shiga cikin hali na rashin lafiya da sakamakon firgici da razani na hare-haren da su Isra'ila ke ci gaba da kaiwa, da kuma irin takunkumin da suke ƙaƙabawa ainihin birnin Gaza. To mutanen Isra'ila Yahudawa sun yi zanga-zanga, sun yi kira da lallai ne a ɗauki wannan matakin na yadda da a yi wannan sulhu. To Netanyahu ya yi wani rubutu inda ya ce suna kan za su duba yiwuwar za su zauna su tattauna akan wannan buƙata da Hamas ta bujuro da ita, suna duba yiwuwar hakan ta faru na a yi musayar fursunoni tsakaninsu. Ba da jimawa ba da yin wannan taro, Benjamin Netanyahu ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya rubuta wata magana wacce ta ɗauki hankali, ta janyo hatsaniya tsakaninsa da jami'an gwamnatinsa. Ga abin da ya rubuta, ma'ana abin da ya rubuta cikin harshen Hausa yake cewa: saɓanin ƙaryakin da ake yaɗawa, kwata-kwata babu wani lokaci da firaminista, wato shi kansa kenan, ya samu wani sako na gargaɗi game da cewa Hamas suna da niyyar kai farmaki kan Isra'ila. Ya ce a madadin haka ma gabaki ɗaya jami'an tsaron Isra'ila, wanda hakan ya haɗa da shugaban hukumar leƙen asiri na soji da shugaban hukumar Bet, sun tabbatar da cewa sun yanke cewa ai tuni sun daƙile Hamas. Hamas sun ɗeba tsammani daga kai farmaki akan Isra'ila.
Wannan shine abin da ya wallafa, yana mai tabbatar da cewa hukumar tsaro ta ƙasarsa sun gajiya bayan sun tabbatar mai da cewa sun yi duk ƙoƙarin da za su yi wajen kare Isra'ila, ta yadda suna ikirarin ma suna kurin sun daƙile Hamas kuma sun yi shiri na tsaro akan Isra'ila, shirin da bayan da za a Hamas ta iya kawo farmaki akan ƙasar. Ƙarshe kuma Hamas ɗin ta zo ta kawo harin a 7 ga watan Oktoba, wanda wannan yake nuna ma har yanzu ranar 7 ga watan Oktoba ita ce rana mafi ciwo a wajen Yahudawa. Abin yana ci musu tuwo a ƙwarya domin an musu wulaƙanci babba, an tozarta su, an kunyata su, an nuna duniya abin da suke tutiya da shi ba komai ba ne, wanda kuma wannan shimfiɗa ce daga cikin abin da Allah zai iya musu wata ran, matuƙar ba su daina wato danniya da cin zali akan Falasɗina ba. Allah kaɗai ya san me zai faru nan gaba, domin wani abin ba a taɓa tsammanin sa ba, su ma ba su taɓa zaton za a ci nasara akan su ta wannan fuska ɗin ba. To saboda haka a yi wannan rubutu, hakan ya tashi hankalin jami'an gwamnati, aka yi ta kace na ce, wasu na ta rubutu a shafukansu na Twitter suna kira da Benjamin Netanyahu da ya fito ya janye waɗannan kalamai da dai maganganu masu kaushi. Ƙarshe aka tarsasa shi da ya fito ya yi wani taron na manema labarai bayan ya goge rubutun. Matakin farko da ya fara ɗauka shine shafe wani rubutu daga Twitter. Daga baya ɗan yi wani takaitaccen taro na manema labarai inda ya bayyana cewa ya yi kuskure tare da rubuta hakan a shafinsa cewa na yi kuskure abubuwan da na faɗa a baya. Kamar yadda jaridar The Israel Times ta wallafa, yake cewa na yi kuskure abubuwan da na faɗi bayan taron manema labarai bai dace ba kwata-kwata a faɗe su. Bai dace ba a faɗe su, kuma ina bayar da haƙuri akan hakan. Ina bayar da cikakken goyon baya ga dukkanin shugabannin hukumomin tsaro. Ina ƙara aika saƙon ƙarfafa gwiwa ga shugaban hukumar tsaro da na leƙen asiri IDF da kwamandoji da sojoji na IDF waɗanda ke kan gaba wajen yaƙi domin ƙasarmu. Haka Netanyahu ya fito ya wallafa wannan a shafinsa na Twitter, wanda duniya ta yi ca akan abin duka da rubutun da ya na farko da gogewar da haƙurin da ya fito ya ba da. Menene yasa haka ta faru? Da yawa daga cikin manazarta na ganin cewa duk wannan abubuwan da suke zuwa su je su zo suna nuna mana yadda ita Isra'ila ta faɗa cikin manyan matsaloli da ba ta so ta bayyana. Shine asarar da suka tafka a ranar 7 ga watan Oktoba da kuma abubuwan da ke ci gaba da biyo baya na kai farmaki da ita Isra'ila ke yi a cikin Gaza, wanda in ta kai farmakin kuma yakan haɗa da mutanensu da Hamas suka yi garkuwa da su, yakan jefa mutanensu a cikin wato ko wani yanayi, musamman bayan wannan ya biyo bayan maganar Abu Ubaida na cewa in zai yiwu a ba da fansa su saki na kwasakan mana na mu sakan muku na ku, 'yan ƙasa suka tashi hankali, wanda hakan yake nuni da cewa riƙe mutanensu da aka yi shi ma na ɗaya daga cikin barazana mai girma ga ƙasar Isra'ila. To yana daga cikin muhimman abubuwan da suka faru kuma a jiya Lahadi shine harin da Hamas suka kai akan wani yanki na Erez. Wani yanki na Erez da Larabci na ce masa Erez in na faɗi sunan daidai kamar yadda su suke faɗi, amma dai a Turanci suna cewa yankin Erez wani yanki ne mai yawan bishiyoyi haka, yana da wasu wani nau'i na bishiyoyi na Yahudawa, ƙasa ce mai zaman kanta ta birni na mai zaman kansa na Isra'ila, wanda sojojin dakarun Hamas suka saɗaɗa wannan birni suka kai farmaki kamar da suka shelanta sun ce sun kashe, sun bi ta baya bayan waɗannan dakaru na Isra'ila sansanin da suke suka bi musu ta baya suka yi musu kwanton ɓauna inda suka halaka adadi mai yawa na sojojin Isra'ila. Na'am, na ga wani hoto na gawawwaki birjik na Yahudawa na sojojin Isra'ila, adadin yana da yawan gaske. Ga su nan wasu waɗanda suka yi surviving sun zo ko kuma waɗanda suka halarci abin daga baya sun zo sun kewaye waɗannan gawawwaki. In ya tabbata cewa hoton da aka yaɗa cewa shine asalin hoton wannan hari na birnin Erez, idan kuma wani da aka ɗauko to koma shi ɗin ne dai hoto ne da ya tabbatar da mutuwar da yawa daga cikin dakarun Isra'ila ta dalilin wato yaƙi. Saboda haka Hamas sun sanar da irin ɓannar da suka yi musu ta fuskar kashe musu sojoji, sai kuma ɓannar da suka yi musu ta hanyar wato lalata musu tankokin yaƙi da manya-manyan motocin yaƙi, kamar da suka ambaci cewa sun fasa manya-manyan tankoki guda biyu da wasu motocin yaƙi, balma sun shelanta cewa kamar sun karya lagon wannan birni. Allah kaɗai san abubuwan da suka aikata a birnin wanda aka ɓoye, wallahu ta'ala a'lam. Baya ga haka, daidai da wasu bidiyoyi da ƙungiyoyin Hamas ke saki da wasu bidiyoyi da shafukan Al Jazeera suke saki, wato akwai miyagun farmaki da wasu irin rokoki manya-manya da Hamas suka riƙa aika wasu na kan wasu akan birane na Isra'ila, wanda hakan ya bayi ga rusa manyan gine-gine da ƙona motoci. Wannan duk ya faru a jiya, duk da yake ba a nunawa, amma mu mun gansu. Mai sanya ga wasu yana iya bibiyar shafin Al Jazeera, Al Arabiya da sauransu, zai ga irin waɗannan wato bidiyoyi da muka ambata. Kamar da daga ɓangaren Isra'ila su ma sun kai miyagun farmaki a jiya akan wasu sassa. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suka faru a jiya Lahadi kuma suka ɗauki hankali shine hana saukar jirgin wato Dagestan, wani jirgi da ya taso daga Isra'ila yana ɗauke da Yahudawa 'yan asalin Rasha waɗanda suke a Isra'ila, aka kwaso su aka dawo da su gida.
A daidai lokacin da jirgin yake yunƙurin sauka, an samu zanga-zangar Rashawa sama da mutum 150, inda suka yi gangami suka kutsa cikin wannan jirgin sama suka hana jirgin sauka. Suka ce ba su yarda a sauke Yahudawa a cikin ƙasarsu ba. Yayin gudanar da wannan zanga-zanga, wasu daga cikinsu ke ɗaga tutoci na Falasɗinawa domin nuna goyon bayansu ga Falasɗinawa da nuna ƙin jinin abin da Yahudawa suke musu. Haka zalika wasu daga cikin 'yan zanga-zanga ɗin an ga lokacin da suka riƙa faffasa gilasai na filin wannan jirgi, wato tagogi da ƙofofi na gilasai, suna kutsawa inda jirgin yake sauka domin hana jirgin sauka. Hankali ya tashi sosai yayin gabatar da wannan zanga-zanga. An ji tsoron abin da zai iya biyo baya na lalata kadarori ko salwantar da rayuka ko jin rauni ga wasu daga cikin wato ko jami'an tsaro ko kuma su kansu Yahudawa ɗin idan suka sauko daga cikin wannan jirgi. Hakan ce ta sa aka haramta ma hawa da saukar jirgi a wannan filin jirgi daga nan gurin har zuwa 5 ga watan wato ko Nuwamba, wato kimanin sati guda kenan. Duk da cewa wannan abu da ya faru zai iya zama ko mace ya fi kama da wani tsari na propaganda ta wato shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin sama da su 'yan ƙasar a ce manufarsu kenan, zai iya baka hoton cewa wataƙila wata propaganda ce suka shirya domin nuna wa duniya wani hoto na cewa Rasha ba wai iya shugabannin Rasha ne da gwamnatin Rasha ce take goyon bayan Falasɗinawa ba, har da ma talakawan ƙasa, domin ga abin da suke. Kamar da ni ina zargin zanga-zangar da Yahudawa ke yi a ƙasar Amurka da 'yan ƙasar Amurka da wacce aka yi a Faransa da sauran ƙasashen Turawa, kamar shi ma ɗin akwai wani nau'i na propagandar waɗannan ƙasashe don su nuna cewa ai su ƙasarsu ba ta nuna wariya ga ɗan wata ƙasa, kuma gwamnati bata tarsasa wani ba, ta ba 'yan ƙasa 'yanci, kuma ba dukkansu ne suke goyon bayan Isra'ila ba. A taƙaice dai a ta sama su suna yaƙar, suna taimakon Isra'ila tana yaƙar Falasɗinawa, nan kuma an ɗauke hankalin mutane da cewa 'yan ƙasar suna zanga-zanga ta nuna ƙin jinin abin da Isra'ila take yi akan Falasɗinawa. Abin da zai tabbatar da cewa akwai wani nau'i na propaganda, ko da a ce ba tsara suka da 'yan ƙasar ba, amma ƙyale 'yan ƙasar su yi zanga-zanga ba tare da sun daƙile su ba, sai dai kaga an zo an kama su, yana ba da hoto na cewa akwai propaganda. Misali, idan aka zo kama masu zanga-zanga za gansu cikin kwanciyar hankali da farin ciki, yanda wasu su ɗaga hannaye babu wata alamar damuwa a tattare da su. To kuma yana iya faruwa shi a cikin wannan abu da ya faru shi kansa a Rasha. To amma fa ko da ya tabbata haka ne, to a zanga-zangar biyu ta kishiyanci juna ne, sun sha bamban matuƙa. Zanga-zangar Turawa a ƙasashen yamma, ko da an yi ne da wata propaganda, to wannan propaganda ce ta ɗauke hankalin wato ko Falasɗinawa daga cewa Turawa gaba ɗaya maƙiyansu ne. Amma zanga-zangar da aka yi a Rasha, ko da an yi ta, shi kuma an yi ta ne domin cusawa ƙasashen Turawa haushi da nuna musu cewa ba gwamnatin Rasha ce kaɗai ke goyon Falasɗinawa ba, har da talakawan ƙasar, tare da ƙarfafar gwiwar Falasɗinawa da ƙasashen Larabawa musamman na Gabas ta Tsakiya, da cewa Rasha da ita da talakawanta suna goyon bayan al'ummar Falasɗinawa. To saboda haka komai na iya faruwa, ko da ba propaganda, ba shakka tausayi zai iya sawa Turawan yamma da na gabas gaba ɗaya su ɗauki wannan zanga-zanga domin nuna jin kai ga al'umma, domin abin da ake aikatawa rashin tausayi ne mai girma: kashe mata da ƙananan yara, toshe musu ci da sha, shiga musu, yanke musu wutar lantarki, katse musu sabis, duk da yake an dawo da sabis ɗin yanar gizon zuwa yanzu. To bayan takaitaccen bayani game da wasu daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a shekaran jiya Asabar da jiya Lahadi, yanzu kuma bari mu ta shiga cikin abin da aka wayi gari da shi a yau Litinin ɗin nan na farmaki. Ga dukkan alamu hare-haren Hamas akan Isra'ila a jiya Lahadi ya fusata Isra'ila matuƙa, domin da sanyin safiyar yau, kai tun da asuba ma, Isra'ila suka fara kai farmaki a wasu sassa, musamman birnin Jenin, wanda wannan birnin Jenin ɗin shi ne birnin da suka fi takurawa, birnin da ke gaɓar yammacin kogin Jordan, wanda suka yawaita kai farmaki tun daga 7 ga watan Oktoba zuwa yau, wanda zuwa za a ce sun kashe sama da mutum 100 a cikin wannan yanki. Sun zo da jinanan mutane, sun salwantar da rayuka, Allah kaɗai san adadin mutanen da suka raunata a wannan yanki. Sun matsa lamba a kai ta hanyar kai farmaki a wannan yanki, musamman farmakin da suka fi kaiwa, sun fi kaiwa sansanin 'yan gudun hijira da ke yankin. Wani lokacin suka yi farmaki su kama, wani lokacin kuma su rusa gine-gine su kai farmaki kan al'umma. To a yau, kamar yadda aka saka bidiyon gurin da suka yi farmaki, duk wanda ya ga bidiyon ba shakka ya ga tashin hankali, domin dakarun Isra'ila sun kai farmaki a wannan yanki. Sai dai da suka tashi sun kiyaye bin gurin da dakarun suke sa ran akwai dakarun Hamas a wajen. Akwai gurin da su da kansu suna da masaniya cewa wannan yankunan sansanin dakarun Hamas ne a Jenin. Ba su iya bi ta ɓangaren ba, ba ta ƙasa ba, ta jirgin sama balle ta ƙasa.
Suna jin tsoron bi ta yankin da jiragensu na sama saboda sun san wato za su yi amfani da manyan bindigu da za su ba san kalar bindigun da ke hannun Hamas waɗanda za su iya harbo musu jirage ba, domin sun sha yunƙurin bi ta yankin kuma Hamas su harbo jiragen su. Ko jirgin da aka harbo farfelarsa a irin wannan ne abin da suka gama yanke tsammanin ba zai faru ba ya zo ya faru. Sun gama shi da jirgi, suna ganin wannan jirgin bayan da za a iya fasa shi da kowace irin bindiga, ƙarshe kuma sai ga Hamas sun harbo wannan jirgi. Kamar da suka ci garinsu da yaƙi, sansaninsu na soji, duk da irin kariyar da suka bashi, amma suka karya tsaro da lagon wajen suka je suka yi farmaki. To da haka suna jin tsoron shiga ta jirgi balle ta ƙasa. To yayin da suka biyo ta ƙasa suka shigo birnin Jenin, sun kiyaye bin ɓangaren da Hamas suke, sai suka shigo ta sashen da mafi yawan gurin fararen hula ne. To a gurin an ba yana da ƙarancin mutane haka, yana da karanci saboda an ƙaurace gurin saboda yawaitar har-haren su. Da Isra'ila suka shigo da manyan tankoki da katafilolin yaƙi, sun lalata wato dukkan wasu kayayyaki na more rayuwa da suka ci karo da su, kama sun katse hanyoyin wutar lantarki da na ruwan famfo da kuma ainihin wato rusa shaguna, wanda an ce har da wasu shaguna na 'yan ƙasashen waje duka sun yi bata kansu, sun yi ɓanna, sun yi harbe-harbe, inda suka ɓalla sun samu tarjiya daga wasu daga cikin dakarun Hamas waɗanda suka sha gabansu, sun yi harbe-harbe inda aka sami shahidai mutum uku tare da raunata wasu daga cikin dakarun Hamas waɗanda suka sha gaban Isra'ila. Bayan nan an ji wani sauti mai ƙarfi na fashewar wani abu wanda ya bayi ga wato sowa da harguwa ta mutane, wanda ga dukkan alamu waɗannan mutanen ba mutanen da abin ya afkawa ba ne, wato ihu ne na kamar yara da suka razana ta dalilin wannan ƙara da kuma sowa ta murnar wasu daga cikin waɗanda suka ci nasara. A ɗan jaridar da ke gabatar da wannan bidiyo wanda yana halarci a gurin ya yi hasashen cewa da yiwuwar cewa farmaki ne Hamas suka ci nasara kaiwa akan waɗannan dakaru da suka shiga cikin wannan yanki, sun ci nasara ko harbe wasu daga ciki ko lalata wata tankar yaƙi, saboda sautin da suka jiyo a matsayinsa na Balarabe ya ko ba Falasɗine ma ya tabbatar da cewa wannan murya ce ta mutanensu, kuma ba kuka ne irin wanda mutum zai ba idan wani abu ya faɗa masa, kamar wata sowa ce suka irin ta mai murna bayan ya ci nasara, sai kuma sautin yara da aka ji waɗanda suka razana ta dalilin fashewar wannan abu, wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka a yau a birnin Jenin, a mashigar Jenin, Isra'ila sun yi ɓanna sosai. Sun yi innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. Sun yi irin abin da Yajuju da Majuju suke in suka zo gifta ta waje, sun ɓannatar da komai da suka ci karo da shi. Sai dai kawai da muka faɗa ba a samu salwantar rayuka ba sai 'yan adadi kaɗan waɗanda aka ambata. Bayan mashigar Jenin kuma ma sun koma kan titin Salahuddin, wani titi ne a nan ɗin suka ƙara koma nan suka yi ɓanna, suka yi rushe-rushe, suka yi harbe-harben su suka wuce. Wannan shine abin da ya faru. Duka waɗannan guraren da suke yana da tazara daga inda dakarun Hamas suke, wanda hakan yasa ake ta ganin abin da su Isra'ila suke wani abu ne da yake kamar na abin kunya. Duk lokacin da dakarun Hamas suka kai farmaki akan dakarun su suka kashe musu sojoji, kamar abin da ya faru a jiya a yankin Erez, an kashe musu sojoji, su kuma sai su zo su huce akan faran hula a birnin Gaza. Yanzu me na rusa gine-gine waɗanda ba kowa a ciki, da rusa shaguna, da katse wutar lantarki da ruwan famfo, wanda wannan ya sa ake ganin ma wani yunkuri ne na sai sun ga bayan fararen hula da ke cikin birnin Gaza. Me zai sa ku fita ku yaƙi da mazaje dakaru waɗanda suke yaƙi da ku tunkare su kai tsaye? Ba shakka duk wanda ya haka ya zama ƙauren mata. Duk wanda ya ƙyale ɓangaren da dakaru suke, sojoji da masu uniform, ya kuma ɓangaren mata da yara da masu rauni yana kai farmaki ko koma yana buge-buge gurin da ba kowa, wannan yana nuna maka ya zama ƙauren mata. A gaban maza ya zama rago, amma a gaban mata to a nan fa jarumtarsa take tashi sai ya zama zaki. Allah Ubangiji ya kyauta. To a halin da ake ciki kenan a yanzu a yau ɗin har zuwa yanzu halin da nake magana ana ta wato kace na ce game da kutsen Isra'ila ta ƙasa a wannan yanki na Jenin da abubuwan da ke faruwa. Saboda haka idan wasu bayanai sun fito game da menene abin da yake wakana ko wasu abubuwa sun faru sababbi, insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu kawo muku. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu, ya kawo mana aminci da lafiya da zama lafiya, ya taimaki waɗanda ake zalunta akan azzalumai, ya kuma ba su aminci daga sharrin fitinannu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.